Hajiya, ya kuma za a yi. Hajiya, ya kuma muka ji da juya da mai gida.
An gode Allah.
Wato Hajiya, dama tun ɗazu nake ta son ɗan shiga cikin ɗan same ki. Kin ga yau kimanin wata 2 kenan Hajiya, gashi za a shiga na uku kuma albashin na yanzu bi wannan ba. Kuma kin ga da iyalai a gida, shi isa na ce ba ne miki magana.
Ni da ka samu?
Dalla ta malam haka dakata. Da za ka ci ta baka wani kuɗin aiki ta ɗauke ka aikin? Ka bari wanda ya ɗauke ka aikin ya biya ka mana.
Hajiya.
Kaga ita ma tafiya za ta yi. Kai ma don haka ka tattara kayanka ka tafi.
Hajiya, ai yanzu idan aka ce in ban nan wurin Hajiya, to ina za ni? Da mai gida an saba tun ana rayuwa iya ne.
Kaga dakata, kaga.
To
Sai ka je ka nemi aiki a wajen mutanen da ba su san zafin kuɗi ba. Kaga mu mun riga mun gama, ba ma buƙatar mai gadi. Ke ka aiki sai lalle dole sai ka.
ki dalla mana shiru dalla yabba na iya.
Kai, antin nawa?
Ki dalla ita ɗin tubuwa ta ce. Ki dama ni ba ƙaunar ki nake ba, wace ke da ake wani zo ki ce wani mene wannan? Kin ga dalla ma ware. Aka ce ki ware.
Allah ya shirye ka.
Na da gargaje ki, dama ni ba ƙaunar ki nake ba, ina ganin ki kin zubin munafukai. Na da gargaje ki munafuka, ni tun da kike zuwa dama ni ba ƙaunar ki nake ba wannan.
Allah ya shirye ka.
Shi ta ce ki ta buga ina jin ki bana buɗewa munafuka, ba ki da komai, kin ga yarinya da iya ne. Ta zo ta na zige ta. Kai ka gani fa in ba da gargaje ta ba ma ni iya ne wallahi.
Aliya, yanzu ina tsare a wannan wurin tsawon kwana 2, amma baki zo kin duba ni ba sai yanzu.
Ka yi haƙuri Abbas. Gani na yi ko da na zo bani da wani abin da zan iya taimaka maka da shi. Shi yasa na ga zuwan nawa bayi da amfani.
Yana da amfani Aliya, wallahi yana da amfani. Domin lokaci ne da nake buƙatar ki a kusa da ni, lokaci mara daɗi, kamar yadda muka zauna a lokaci mai daɗi tare da ni da ke.
Kin ga ni fa kyamar gurin nan nake, don haka ki yi ki gaya masa abin da ya kama mu bar wajen nan.
Abbas, ka yi haƙuri. Don a daidai wannan lokacin ba zan iya rayuwa da kai ba. Don Allah ka taimaka kawai ka sauwaƙe min in yi tafiya na.
Aliya, ba sai kin bani haƙuri ba. Kamar yadda kika amince da ni farkon haɗuwar mu da ke, kika yadda za ki zauna da ni da daɗi da ba daɗi. A yanzu ma ba zan matsa miki ba. Idan har kika zaɓi cewa rabuwa mu da ke shine abin da zuciyarki ta fi so, zan sake ki. Aliya, na sake ki. Amma ina so ki sa a ranki cewa idan duniya ta samu labarin soyayyar mu, wallahi duk duniya babu wanda zai yarda cewa akwai wata soyayya a doron duniya ne.
Aman can babu shi.
Aliya, kuma ina so bai kamata ki haɗa rayuwa da wannan mara mutuncin 'yar uwar taki ba.
Kai?
Ni dama tun lokacin da na ga ta manne miki, wallahi na tabbata wata rana sai ta lalata miki rayuwa.
Ni ce mara mutuncin?
Kina da mutuncin ne? Kina da mutuncin ne?
Dakata Abbas, ka daina zagar min ƴar uwa kana ce mata bata da mutunci. Bata da wani alaƙa da sakin da ka yi min, ni ce nan na yi ra'ayin kaina.
Allah sarki, Aliya, yau a karo na farko kin mun ƙarya. Na tabbata wannan ba Aliya ta bace. Wannan ba Aliya da na zauna da ita a matsayin matata bace. Ina so na gaya miki wani abu. Wallahi, wallahi duk daren daɗewa wata rana za ki nadama abin da kika yi a gare ni. Ta mu kuma.
Kai da Allah, wannan tatsuniya ta isa haka.
To mu tafi da Allah.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan.
Ni gani nake kamar baran ƙara samun wani namiji ya so ni kwatankwacin yadda Abbas yake yi ba.
Ki da Allah ta. So kuma. Wa yake wani so yanzu? Ai yanzu kawai mace tafi ƙarfin komai in gaya miki, ya zama na kina da kuɗinki a hannunki, Hajiya, to shine za ki ga namiji yana binki, amma ba wani magana so ba. Wa yake wani so yanzu?
Ni dai Allah ya saka wata rana in yi nadama don Abbas haka ya faɗa.
Nadama. Ai in dai za ki bi kan turba abin da na ɗora ki, na tabbata ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba.
In dai ina tare da ke, in dai na baki shawara kin karɓa, to ba za ki taɓa yin nadama ko da na sani ba. Ke dai kawai ki bi abin da na ɗora ki akai shine magana. Kawai.
Wannan matsalar da yake fuskanta na riga na yi ƙoƙari na ga wanda ya kamata a ce za a gani. Kuma in Allah ya yarda ina ganin matsalar ta wuce. Domin kamfanin sun yarda cewa zai ci gaba da yin aiki, su riƙa biyan, ya dinga biyan sa akai-akai har ya gama biyan abin da suke bin shi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ai barin ga mana abu da sa'a bai wallahi yayi sa'a, yayi sa'a, suna jin daɗin aikinsa, sun ce gaskiya yana ƙoƙari wajen aiki. Abin da yasa kenan. Sannan kuma kaga su umma da ƴan uwa gaba ɗaya dole sai an gane cewa bai kamata a dinga ɗora mai nauyin da ya fi ƙarfin sa ba.
Ai ba ma sai an faɗa masa ba, da kansa zai gyara. Mu ma kuma a matsayin mu na 'yan uwansa dole za mu rage, ba za mu dinga ɗora masa nauyin da ya fi ƙarfin samunsa ba gaskiya.
Shine. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Alhamdulillahi, sai mu ƙara yi wa Allah godiya. Abbas, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya kuɓutar da kai daga cikin wannan halin. Saboda haka wannan ya zama ishara a gare ka. Ka gane ko? Nan gaba sai ka kiyaye, ka san irin mutanen da za ka hurɗin rayuwarka da su.
To yanzu Hajiya ba gashi ba, yarinyar da yake nuna ya fi santa, ya fifita ta akan kowa, ita ta fara watsa masa ƙasa ido.
Ai ka ƙyale ta kawai. Ai duniya ce. Ta fi ga ruwa jima. Ta je duk abin da ta yi kanta ta yi wa, sai ta saurari abin da zai biyo bayan ta a gaba.
To gaskiya Hajiya ya kamata ya ƙara samun sabuwar abokiyar zama, saboda ba zai yiwu ya zauna haka ba.
Jazuli kenan, kai yaro ne kuma kai baka san me na gani ba ko kuma in ce baka ji me na ji ba. Aure zan yi aure dole, amma gaskiya Umma ba yanzu ba, saboda ni wallahi gaba ɗaya matan ma fa tsoron su nake ji. Dan sai dinga ganin ko duk wacce na ɗauko ma za ta dinga min abin da irin abin da Aliya ta yi min ɗin. Wallahi tsoron su nake ji Umma.
Wa ya gaya maka bar na gabas take? Ai ana nuna maka kana a'a. Ana ce maka ga annabi kana rintsa ido. Yanzu ka gane gaskiya ko? To saboda haka aure shine cika da kamala da mutuntaka ta ɗa namiji. Idan ɗa namiji bai aure ba ko zai haura shekara 30 in ya kai 40 sai dai a ce mai tuzuru. Amma yanzu fa tun da ka yi aure sunanka gwauro, saboda haka ba zai ka ci gaba da zama a matsayin gwauro ba. Dole ne a nemo mai hankali, mai nutsuwa, ba waccan irin waccan da muka yi ta fama da ita ba.
Insha Allah.
Ana baka kana ƙin karɓa. Ka kwantar da hankalinka, ka tsaya tsayuwar daka, ka nutsu. Ba kowa ne ya zama duba a zama hali ɗaya ba. Ko cikin ku ɗaya da mutum zaka ga halinsa daban naka daban. Ba zai a ce duk mata halinsu ɗaya ba. Saboda haka masu hankali nutsatsu suna nan a gefe guda a zaune. Yauwa dole ne a yi aure.
To Hajiya ai ga yarinyar na ƴan maƙociyar mu, ai tana son shi.
Kai.
Wace ce?
Yarinyar na Ummi.
Alhamdulillah.
Kai, kai.
Yarinya ku mai hankali. Ai baka san wani abu ba. Zama lafiya lau in gaya maka. Saboda tun da aka faɗa na ji abin yayi min. Ai dama wancan tun da aka faɗa bai yi ba, kaga ko da al'amari ya kasance.
Gaskiya ne.
Yawwa alhamdulillah. To ya za a yi aje a same ta?
Insha Allah ma, insha Allah za a yi. Amma umma kin san addu'a ki ta yi tasiri fa. Allah da ba da haka ba da sun garkame ni.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Hajiya nawa gwangwanin gyaɗa?
Wannan 50, wannan 20, wannan kuma kullum 20 20 ne. Wanne kake so?
A kowanne ma, amma ni da mai gyaɗan nake son haɗa in siya.
Ban gane hadda mai gyaɗa ba, me kake nufi?
Ban gane wa kika ne ba, ke ba wayayya ba ce?
Ka ga malam, idan za ka sayi gyaɗa ka saya, in ba za ka saya ba kuma ka ban waje.
Amma ina ganin ki wayayya kuma ki ce wani san in ba ki gaskiya ni ban san gyaɗan ba, bari in je.
Ke ce ni a soyayya, yanda kike ina nan. Alƙawarin ki shi na riƙe, zo ki riƙe a soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abbas, dama kana nan ba a kai ka prison ba?
Ina nan Aliya, ba a kai ni prison ba. Kuma zancen da nake miki yanzu na koma aiki na a matsayina da nake a ofis ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ai motar ka ce.
Dama ya kalli ne ya siya. Da aka yi settling aka dawo da komai daidai ya daman da kayata. Rayuwa ke. A dama na gaya miki za ki da na san abin da kika aikata. Kuma gashi ranar ta zo. Aliya kenan. Ina filan da kika saya ba tare da sana na sani ba? Ina kuɗaɗen da kika iba kika ɓoye ba tare da na san kin ɓoye su ba? Suna ina?
Anti Maryam ta cuce ni, ta jefa ni cikin sabon rayuwar da ban saba ba. Filaye komai ya ƙare. Abbas, don Allah ka taimaka ka yafe mu. Ƙarshe iyayena ma sai da ta raba ni da su. Abbas, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kin ga, ni wallahi ba abin da yake damuna. Kuma ni ai taimako na kika yi. Saboda da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan gane halin dan adam ba. Da baki mun abin da kika mun ba, da ba zan zauna da tunanina da hankalina na yi tunanin cewa dan adam zai iya canjawa ba. Kuma ba zan koyi darasin da na koya a tattare da abin da kika aikata min ba. Tabbas na ji tausayin ki a halin da na ganki kina sai da gyaɗa a rana a titi. Aliya, ke ce kike sai da gyaɗa a rana a titi. Wala na ji tausayin ki. Amma abu ɗaya ne zai sa ba zan iya mai da ke gidana ba a matsayin matata. Wallahi na san iyayena da ƴan uwana ba za su taɓa yadda na mai da ke ba. Abin da nake so da ke dai kawai sai dai ki haƙuri. Idan kika ga idan kina da buƙatar wani taimako a gurina ko yaushe ne is free. Za ki iya zuwa, ban fito da kuɗi a nuna ba, amma ga wannan. Ki ɗan siya wani abu. Allah ya kyauta.